Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi ahlillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har yanzu ba mu gushe ba a cikin karatun wannan littafi na Muntakhabul Ahkam, zababbun hukunce-hukunce. Muna bayani a kan hukunce-hukuncen tsarki da najasa, daidai bayani akan matsaloli da suka shafi yadda ake tsarkake abu da ruwa idan ya najastu. Karatu ya kamu kan matsala ta 49, inda mala yake cewa mas'alatul tasi'atu wal arba'un, mas'ala ta 49. Me mala yake so ya faɗa mana a wannan mas'ala? Yake cewa yushtaratu al-faslu fil ghasalati fi mawrid ta'addud, wato an sharɗanta alfaslu, wato a rarrabe tsakanin fil ghasalat, wato tsakanin wankoki, fi mawrid ta'addud, a wuri wanda yake na ta'addudi, bambantawa ko ƙidayawa. In an ce ka wanke wannan abin so biyu ko so uku, to sharaɗi ne in za ka wanke wannan abin so biyu ko so uku ka rarrabe tsakanin wannan wankewa. Ba kai tsaye za ka zuba ruwa da yawa kai ta zuba da yawa ka ce ka wanke shi so uku ba, ko ai ya ma fi so ukun da aka ce. A'a, dole kai ta'addud, ka wanke ka matse ka ce na yi ɗaya, ka wanke ka matse ka ce na yi biyu in biyu ne, in uku ne ma ka wanke ka matse ka ce ka yi uku misali. Wala takfi as-subbatu alwahidatu almustamirra, baya wadata, la takfi, ba ta isa, as-subbatu alwahidatu almustamirra, wato zubi guda ɗaya wanda yake mai ci gaba, wato ya ta shata ta ruwa kenan, sai ce ai wannan ruwan da na zuba ma yayi so biyun da aka ce ko so uku, ya ma fa haka. A'a, dole ya bambance. Alfasulu shine alfasulu, ya rarrabe. Hatta wa in kanat azyad min al-ghasalat al-muta'addidati min jihati al-miqdari wal kamiyya, ko da ko wannan ruwan da zai zuba so ɗaya, as-subbatul wahida, ya zuba so ɗaya, wato ya zamanto cewa ya fi zubawa so uku, min jihatil miqdari, ta fuskar wato gwargwado, wal kammiya, da kuma yawa. Wato in an ce wanke guri so biyu, sai ya ɗebo ruwa so ɗaya zuba, ya ce ai wannan ruwan da na zuba ma ya kai wato jarka guda misali. Ko da kuwa kofi biyu ne zai wanke, to dole ya zamanto cewa ya zuba ya wanke matse ya zuba, sannan ya ƙara zuba ya wanke matse ya ce ya yi so biyu. Ba wai ya ɗebo ruwa ya ta shatatawa ba, ya ce ai haka ma ya fi yadda aka ce ruwan da zan yi amfani da shi in zan yi so biyun yawa. Ba a buƙatar haka. Yadda shari'a ta ce shine in so biyu ne ka wanke so biyu, ba wai so ɗaya mai yawa ba. Na'am, yake cewa fil ghasalatil muzilati li ainin najasa, a wankewa wajje wannan wanke shine almuzila, mai gusar da ainihin najasa, gundarin najasa. Wacce ce kenan? Kamar wankin ƙarshe kenan. An ce ka wanke abu so biyu, na farko ba shi ba ne mai gusar, ko iPhone wanki na farko shine almuzilati li ainin najasa, wanki na farko da zai fara yi gusar da ainihin najasa. Dama mun faɗa, duk abin da mutum zai tsarkake dole ya fara gusar da ainihin najasa. To wankin nan da zai gusar da ainihin najasa, shi wannan yakfi, ya wadata, istimraru sabbil ma'i ala mahalli ba'da zawali ainin najasati lituhsaba al-ghasalatu al-ula aidan. Ko yake cewa to shi a wannan wankin na farko yakfi, ya wadata, istimraru sabbil ma'i, mutum ya ci gaba da zuba ruwa, alal mahalli, a wannan wuri, ba da zawali ainin najasa, bayan gundarin najasa ya gushe, lituhsaba al-ghasalatul ula aidan, dan a lissafa wannan a matsayin wanki na farko. Me malamin yake so ya faɗa mana a wannan mas'ala a dunkule? Cewa in an ce a wanke abu so biyu, in an ce a wanke abu so biyu misali, to dole mutum ya wanke wannan wanki ya zama daban-daban ne, ya rarrabe tsakanin wankin nan guda biyu. Ba wai zai tsebo ruwa ya ta zuba ba ne, ta ai wannan ruwan ma ya fi ruwan da aka ce in wanke din yawa. A'a, dole ya rarrabe. Sai yake cewa na'am, zai iya haɗe wanki guda biyu ya zama a matsayin wanki ɗaya. Wani hali? Idan ya zamanto cewa wanki ne na farko wanda yake gusar da ainihin najasa. Kafin dama mutum ya fara wanke najasa, dole ya fara gusar da ainihin najasa kafin ya fara wanke abin da ya najastu. Dole ya wanke abin da ainihin najasa. To a wannan wankin na kawar da ainihin najasa zai iya zuba ruwa aziyar da yawa, sai ya lissafa shi a matsayin cewa shine a haɗe da wanki na farko. Bayan ainihin najasar ya gushe, sai ya ci gaba da zubawa, ya ce bari in lissafa da wanki na farko. In ya wanke na farko sai ya matse, sai kuma yi na biyu. Zai cewa to a wannan babu matsala shi in ya haɗe. Amma in ba a wankin wannan na gusar da ainihin najasar ba na farko, to ainihin Na farko da zai fara yi, na ce na farko ina nufin na farko da zai fara yi, to wannan shi ya halatta ya haɗe shi da na farkon fara lissafawa, babu matsala a cikinsa. Almas'alatul 50, mas'ala ta 50, al-libasul mutanajjisu, tufafin da ya najastu, idza wudi'a fil ghassalati al-automatikiyya wa nahwiha fayushtaratu fi tahaqquq al-taharati amrani. Yake cewa al-libasul mutanajjisu, shi tufafi wanda ya najasta, idza wudi'a, idan aka sanya shi, fil ghassala, a cikin wato ainihin injin wanki, shine ghassala, injin wanki, al-automatikiya, wanda injin wankin nan automatic ne, kamar yadda muka sani injin wanki akwai automatic akwai manual, wani wuya ko ma makamancin haka. In dai aka sa kaya mai najasa a cikin injin wanki, ba wanki za a yi da hannu ba, fa yushtaratu, to an sharɗanta, fi tahaqquqi taharati amrani, a cikin tabbatuwar ɗahara a cikin wannan an sharɗanta abu biyu. Wato abubuwa biyu aka sharɗanta in mutum zai tsarkake abin da ya najasta a cikin injin wanki. Wasu abubuwa ne? Mala yake cewa al'awwal, abu na farko, zawalu ainin najasati min athiyabi wa nahwiha wa khurujiha. Na farko shine in zaka tsarkake abu a cikin injin wanki, sharaɗi na farko dole zawalu ainin najasa, wato gundarin najasan nan ya kau, min athiyabi, daga ainihin wannan tufafi, wa nahwiha, da ma abin da ya kama da tufafi, tufafi ne, bargo ne, zani ne zaka wanke, dole ya zamanto cewa ainihin najasa ya kauce, wa khurujiha, sannan ainihin najasa ya kau daga jiki, wato ka kawar da ainihin najasa a cikin ghassala, sai zama to wannan ainihin najasa ya fita wajen injin, wato ya fita ta wannan hanyar da yake fita, ya bar cikin ainihin, ya bar tufafin kuma ya fita waje. Wannan shine sharaɗi na farko. Athani, abu na biyu, istila'ul ma'i الكثير أو الجاري على الثياب وعلى المواضع المتنجسة من الغسالة والتي وصل إليها الماء في المرة الأولى ثم خروج الماء. Sai ke cewa sharaɗi na biyu shine bayan ka gusar da ainihin najasa daga jikin tufafin da yake cikin injin wankin, sai kuma istila'ul ma'il kafir, in ruwa ne mai yawa ya zama ya shanye, ala thiyabi, ya shanye wannan tufafi, wa alal mawadi'il mutanajjisa min al-ghassala, sannan ruwan nan ya shanye gurin da ya najastu da wannan wankin da ka fara yi da zaka gusar da ainihin najasa. Lokacin da ka zuba ruwan farko zaka fitar da ainihin najasar daga jikin tufafin a farko, ai ruwan ya taba jikin injin wanki, to wannan ruwan da zaka zuba dole in ruwa ne mai yawa dole ya shanye wannan gurin da ya taba na jikin injin wankin. Awil jari, ko kuma ruwa ne mai gudana, kamar shi ruwan famfon da ake kunna a cikin gasala, tana zuwa da ainihin ruwa wanda yake muttasil, mai saduwa misali da tanki babba da ruwansa ya kai ruwan akur, to wannan za a iya ɗaukar shi a matsayin menene? Alma'ul kafir. To a wannan lokacin sanda ka buɗe ruwan nan, dole zama ruwan ya wanke jikin ainihin injin wankin, ya shanye kayan, sawa'un ruwa ne mai gudana ko kuma ruwa ne wanda yake mai yawa. Wallati wasala ilaiha alma, da kuma wacce wato ruwan nan ya riga ya taba ta, fil marratil ula, ai a marra ta farko da ka fara yi, ai da ka zo a sharaɗin farko an ce ma ka fara raba kayan da najasa, to wannan da zaka raba kayan da najasa, ai ruwan ya taba jikin injin, to sannan zaka ainihin zuba ruwa na biyu, dole ya zamanto cewa ya zama wannan gurin ka ƙara wanke shi na jikin injin wankin, thumma khurujil ma, sannan kuma ruwan ya fita. Wannan su ne sharaɗai biyu da ake tsarkake tufafi a injin wanki. Malam ya faɗa mana dole zamanto ainihin najasa ya bar jikin kaya a zubawa farko, sannan kuma a na biyu dole zamanto cewa a ainihin ruwa ya shanye waɗannan kaya ɗin da ka zuba, sawa'un ruwa ne mai yawa ko mai gudana, dole shanye waɗannan kaya ɗin kuma ya taɓa gurin da ya najastu a cikin wato ainihin injin wankin, wanda ruwan ya fara taɓawa a mara ta farko, sannan kuma ruwa ya fita. A nan ne malam ya kawo ƙarshen bayani akan matsaloli na tsarkake abu da ruwa. Dama mun faɗa abubuwa 10 ne suke tsarkake abu in ya najastu. Mun gama da babin ruwa da nau'o'in ruwa da yadda ake tsarkake abu da ruwa. Sai malam ke cewa at-tathiru bil ard. Yanzu kuma zai mana bayani akan tsarkake abu da ƙasa. In zan tsarkake abu da ƙasa, ya zan tsarkake abu da ƙasa? Kamar yadda muka sani a baya mun ce ƙasa na bin ruwa a cikin abubuwan da suke tsarkake abu.
Wato ƙasa na daga cikin abubuwan da ake tsarkake ainihin ruwa da shi, ko ƙasa na daga cikin abubuwan da ake tsarkake najasa, afwan. To sai ke cewa almas'alatul wahidatu wal khamsun, mas'ala ta 51: yatharu batinul qadami wa asfalun na'ali idza tanajjasa. Batinul qadami, wato ƙarƙashin ƙafa, wato baɗinin ƙafa, cikin ƙafa, tafin ƙafa kenan inda ake takawa, wa asfalun na'ali, da kuma ƙasan wato takalmi, ya haru, suna tsarkakuwa su biyun, idza tanajjasa, idan suka najastu su biyun. Wato idan takalmi aka taka najasa da shi ya najastu, ko tafin ƙafa aka taka najasa da shi, ta yaya zan tsarkake shi? Da ƙasa. Bil mashi alal ardi, suna tsarkakuwa idan aka tafiya akan ƙasa, au bi mashihima biha, ko a wato shafe su akan ƙasa, a goge, wato a goge su akan ƙasa kenan. Bi shart, to su ma suna da sharaɗi, zawalu ainin najasati anhuma, shine ainihin najasa ta gushe daga jikinsu. Wato in najasa aka taka da wannan takalmin, to dole ka farko a fara gusar da ainihin najasa ta bar jikin kafar. In takalmi ne, ta bar jikin takalmin. Wa an takuna al-ardu, sannan ƙasar ita ma an sharɗanta ta kasance awwalan ɗahira, dole ƙasar da za a tsarkake abu ita ma ta zamanto mai tsarki ce. In za ka tsarkake takalmi ko ƙasan ƙafarka da ƙasa, dole zaman ƙasan nan na farko ita ma mai tsarki ce. Sharaɗi na farko kenan, an takuna al'ardu ɗahiratan, ƙasan nan ta zamanto mai tsarki ce. Thaniyan jafatan, dole ƙasan nan ta kasance busasshiya ce, busasshiya ce ƙamas. Thalithan an takuna turaban, sannan ƙasan nan dole ya zamanto ta kasance daga ainihin turɓaya ce, aw ramlan, ko rairayi, aw sakhran, ko dutse ko marmara misali, aw min al'ajari, ko kuma na daga ainihin tubali, aw hajar, ko kuma dutse, aw ismint, ko kuma siminti, aw bilat, ko kuma ainihin tayal, wa amsalil mazkurat, da kwatankwacin irin waɗannan da abubuwan da aka ambata, kamar tarazo ne da sauransu. To dole ya zamanto cewa duk za su iya shiga unwanin ƙasa. Wa yadkhulu fi unwanil ardi aidan, zai shiga ƙarƙashin wato unwani, ainihin take ko abin da za a iya kiran shi ƙasa, annabat, wato ainihin tsirrai, wa zar, da shuke-shuke, alƙalil, wanda suke ‘yan kaɗan, ‘yan ƙananu, alladhi la yamtani'u ma'ahu sidqul mashi ala al-ard, wanda idan shuke-shuken suka ɗan fito a kan ƙasa, wanda taka su da takalmin ko da ƙafa ba zai hana a ce mutum ƙasa ya taka ba, ba wai yayi tsawo yayi tsayi sosai ba waɗannan ciyayin ko 'yan shuke-shuken, zama irin 'yan ƙananu da suke ɗan tsirowa, wanda mutum ya taka za a ce mai, da an gan shi za a ce wannan ƙasa yake takawa. To su ma waɗannan duk za su shiga ƙarƙashin ƙasa. Rabi'an, sharaɗi na huɗu da ƙasa dole ya zama ta cika shi, ghaira mafrushatin bizabt, dole ya zama to cewa ba a shimfiɗa wannan ƙasar wato kamar ƙasar kwalta ba, ko abin da ake cewa kwalta, abin da ake amfani da shi wajen ana aikin titi a zuba shi a sama. To kai ya zama to wannan kamar kwalta ko ƙasar kwaltan nan da ake amfani da ita, wannan sinadarin. To in dai zama wannan sharaɗan sun haɗu, to ƙasa za ta iya tsarkake ƙasan ƙafa ko kuma ƙasan takalmi da ya ainihin najastu, bayan gushewa ainihin najasa. Asasi na farko shine gushewa ainihin najasa. Almas'alatu thaniyatu wal khamsun, mas'ala ta 52, mala yake cewa idza zalatin najasatu an batinil qadami, idan najasa ta gushe daga bayan ƙafa, aw asfalin na'ali bil mashi, ko ƙasan takalmi ta hanyar yin tafiya, an mutum ya tafiya a kai, aw bil mashi alal ard tsahira, to idan aka tafiya da su akan wannan ƙasar, take za su tsarkaku, da sharaɗi idza kana al mashiyu, idan ya zama tafiyan nan da aka yi bi miqdari ashri khadawatin taqriban, gwargwadon wato ainihin khudwa, wato taku 10. Wato kamar an tambayi malam ne an ce, to akwai wani adadin taku da aka sharɗanta da ya zamanto cewa wannan takun da aka sharɗanta zai zamanto cewa shine zai tsarka ƙasan takalmi ko ƙasan kafa zai tsarkaku da shi? Sai ke cewa eh, In ya zamanto gwargwadon kamar taku 10 ma in mutum ya akan ƙasa ya wadatar, bayan gushewa ainihin najasa da cika sharaɗai da wacce da ƙasar ta yi. In dai ƙasa ta cika waɗannan sharaɗan, sannan kuma ya zamanto cewa an yi kamar taku 10, to ya wadata gwargwadon taku 10 ma in mutum ya akan wannan ƙasar, sawa'un takalmin sai ya taka ya taku 10 ko kuma ya yi taku 10 da ƙasan ƙafarsa a kan ƙasa wadda take mai tsarki, busasshiya, wadda take ainihin ba a bar shimfiɗawa ba ce da zaft. To in dai zamanto ƙasa ta cika waɗannan sharaɗan, to za ta tsarkake wato ƙasan takalmi ko ƙasan ƙafa bayan gushewa ainihin najasa. Wannan shine hanyoyin da ake tsarkake ƙasan abubuwan da ƙasa take tsarkakewa, ƙasan takalmi ko ƙasan ƙafan aka yi tafiya a kansu. Gwargwadon taku 10 ma ya isa, ba sai an yi da yawa ba a ra'ayi na nashi Asaidil Khamenei. Sai ke cewa at-tathiru bishamsi, wannan a zama na gaba insha Allah za mu ɗora shi kuma yadda ake tsarkake abu ko rana take tsarkake abu ko yadda ake tsarkake abu da rana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.